Matsalar shine, ko da wani mutum zai same ni in ba shi fatawa cewa za ka iya yin aure na wani lokaci ka rabu da auren, to zan ba shi fatawan ne ni da shi. Amma duk fatawar da za ta fita duniya, wannan fatawar yanzu ka ba da ta, mutum zai je ya yi lalata ne hankalinsa a kwance. Kaga wannan fatawa haɗari ce, kuma wannan fatawa kuskure ce. Jama'a, muna ganewa? Alhamdulillah, ɗazu ina sauraron program na ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa, zan iya tuna Malam Tijjani ko Al'azhari in zan tuna sunan shi. Ɗan uwa mutum ne, alhamdulillah, yana da fahimta kuma gwargwado yana kwatantawa gwargwado. Ko shi ya yi irin wannan bayanin kuma bai wafaka shi prof akan wannan fatawa ba. Amma abin da nake so da mutanenmu, duk lokacin da mutum ya zo da irin wannan fatawa, a yi bayani, a warware wannan fatawa ta ilimi ba tare da an ci mutuncinsa ba. Ya kamata mu janye daga cin mutuncin juna. Ba daidai ba ne a matsayin shi na limami a ƙasa babba, a matsayin shi na wanda yake malamin addini, shugaba a ɓangarensa, cin mutuncin shaksiyarsa ko neman taɓa shi, wannan kuskure ne. Amma abin da ya faɗa ba ma tare da shi a wannan fatawa da za ta buɗe ƙofa wagegiya ta ɓanna. Auren mutu'a dai tuntuni mun ƙalubalanci 'yan Shi'a cewa duk wanda yake ganin mutu'a daidai ne ya kawo 'yarsa mu yi da ita. Ko ba haka ba? Har da matan mutane suna ya kawo matarsa a yi da ita. Idan baka ba da 'yarka ba, baka ba da matarka ba, baka ba da kowa naka ba a auren mutu'a, kai baka cewa a yi da 'ya'yan wasu. Jama'a, mun fahimci wannan? Don haka dai wannan fatawa kuskure ce a ba da fatawan mutane, a buɗe musu ƙofa cewa don suna zuwa Turai sana'a ko wasu ƙasashe sa iya yin aure, abin nan nikahu ko zawajul mu'akkat, abin nan al-mu'akkat. Wannan kuskure ne, wallahu a'lam. Sai aure na ƙarshe da suke dangana da wannan shine azzawaju bi niyyati talaq, yin aure da niyyar saki. Yin aure da niyyar saki, ka yi aure da niyyar saki, shi kuma bambancin shi da mutu'a, shi mutu'a ta sani ka sani, iyayenta sun sani, waliyanta sun sani, kowa ya sani. Kaga auren mutu'a an yi da wajewa. Amma shi aure da niyyar saki, kai kaɗai kake bari tsakaninka da Ubangijinka. Kaya auren nan ne, nan da shekara 2 zaka sake ta. To shi irin wannan aure malamai sun yi saɓani akan sa kamar yadda muka sani, irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, duk sun tafi akan ya halarta, idan buƙata ta taso za a iya yin haka din. Muna ganewa? A lokacin da Imamu Ahmad dan Hanbali ya saba musu, wayanda suka wafaka sa irin wannan aure akwai irin su Ibnu Qudama al-Maqdisi da dai sauran malamai. Ba karatun fikihu nake ba, duk wanda ya karanta al-fiqhu alal mazahib al-arba ko sauran abin na mawsu'a fiqhiyya da sauran hanyoyi ma dai za a ga duk wannan bayani. Amma abin da ake so gare mu shine mu ji tsoron Allah. Aslan ai Alqur'ani yana cewa abin nan, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin. Kaga ana canja mata kenan, in ka so ka canja mata ka auri wata mata da sauransu. Amma kada mu manta manzon mu Annabi Muhammad ya la'anci wanda yake ɗanɗana mata yana saki. Annabi ya ce Allah ya tsine ma mai ɗanɗana mace, ya ɗanɗana wannan ya sake ta, ya ɗanɗana wannan ya sake ta. Kuma abu ne da ke zubar da mutunci. Sannan yawan sakin aure, aure saki, yana lalata tarbiyya, kamar yadda mai littafin Tarbiyatul Aulad fil Islam ya kawo shi cewa abu na farko da yake lalata tarbiyyar yara shine at-talaq, sakin aure da abin da yake bibiyarsa. Ku rabu da mata, in ba Allah ya haɗa ka da matar ƙwarai ba, to fa ƴaƴan nan sun zama condemn, nata kawai za ta sa a gaba, sai a samu matsaloli. Duk wannan ya faru, waƙi'i ne da kowa yana gani. So yawan sake-sake, san abin da muke yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan matsala ce ba yar kankanuwa ba, zan so in zurfafa a ciki ba, amma na san kila saƙon da nake so in isar ƴan uwa sun fahimta. Matsalar ba baƙuwa ba ce, akwai ta, kuma malamai sun santa, sun tattauna a kanta, kuma in ana buƙatar faɗaɗawa a iya zuwa babinta a faɗaɗa. Amma saƙonmu a dunkule, yin fatawa ga wasu mutane don suna yawon kasuwanci ko karatun boko a wani gari, kai musu fatawar halaccin su ya aure a can dan kasi alfasha, to lalle wannan akwai haɗari. Gara ka ma a zuciya ka yi auren da niyyar saki, azzawaju bi niyyati talaq, shi yafi sauƙi, domin shi abu ne da ya halatta, kuma malamai suka ainihin mafi rinjaye jamhuru cewa ya halatta, za a iya yin haka. To Allah ya gyara zuciyarmu, wallahu alam.